Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To gari har ya waye haka. Gaskiya, na ji daɗin baccin jiya. Har makara na yi. Amma fa na sha shayi. Zuci zuci zan ci biredin nan, bacci ya ɗauke ni. Ya zan yi? Zan koma kuma gida. Kai. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah ka sake mana taraki, Allah ka mana dafa'i, Allah ka mana jalabi, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wanda suka riga mu, Allah ya yafe musu. Kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To jama'a, zan ce muku da safe nan, don yanzu na tashi, a nan na kwana kamar yadda na yi alkawari jiya. Abin da zan ce shine Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya raba mu da sharrin komai da kowa. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Dan ba farkon ba, ƙarshen shi ne. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Masoya kuma ba abin da zan ce da su sai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. Dan zumunci hali ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara ƙauna, Allah ya ƙara kusanci, Allah kuma ya mana jagora, ya shige mana gaba. Sai kuma ga sauran jama'a, 'yan uwanmu, su kuma abin da zan ce shine, mu kasance masu godiyar Allah a kowane lokaci, a duk yanayin da muka tsinci kanmu. Kuma idan Allah ya mana jarabawa, mu kasance masu juriya da dauriya. In muka yi haka, sai mu ci jarabawa, saboda dole sai Allah ya jarabce mu da abubuwan ban tsoro, yunwa, komai da komai ma Allah zai jarabci bayinsa. So Allah baya jarabta ma kowa. In kaga kana samun jarabawa, to ya gode wa Allah. Ƙarfin imaninka ake gwadawa. Amma abin shine mu dinga kallon 'yan adam, 'yan uwanmu, akan da mu da su babu wani difference. Mu dinga kallon su kamar da mu da su duka ɗaya ne, kuma daman duka ɗaya ne. Ma'ana shine mu cire girman kai. Girman kai masifa ne, bala'i ne, fitina ne, ibtila'i ne girman kai. Mu yadda da Allah, mu cire girman kai, mu ƙaunaci juna, mu so juna, sannan mu cire hassada. Idan muka yi irin wannan abubuwan, sannan mu kusanci Ubangiji, mu riƙe ibada sosai, mu ƙaunaci Allah, da kuma bi kan turba ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka yi haka, za mu dace. Ko ƙanƙanin darasi mutum ya duba a rayuwa, zai ga cewa ina wasu manya suke, masu kuɗi na duniya da masu kuɗi na ƙasa. Ko a kansu in ka tsaya kana lissafa, ga cewa kuɗinsu bai hana sun bar duniya ba, ɗaukakarsu da yawa bai hana sun bar duniya ba da wasu abubuwa. Saboda haka kuma still in ka bar duniyar nan, duk abin da ka tara, inda za a rufe kowa a cikin rami, kai ma nan ne zai zama muhallinka na ƙarshe. To gaya min dalilin girman kan da za ka dinga yi. Gaya min reason na girman kai.
Bayan ƙarshen ka za a saka kushewa ka kuma zama ƙasa. Inda dai kowa ya shiga, ko almajiri ne mai yawo da roba a hanya, duk lalacewar shi, to duk ɗaukakarka da kuɗinka, kai ma nan ɗin za ka koma. Muna tunanin irin waɗannan abubuwan, ina ganin za mu fahimci me ke tafiya. Sannan kuma ina so mana wani tuni, har kullum mu kasance masu yin addu'a ga shugabanninmu. Allah ya ba su ikon yin adalci. Kar mu ringa la'antar su, la'antar su ya ringa dawowa kanmu. Mu ringa musu addu'a, Allah ya ba su ikon yin adalci. Mu ringa addu'a masu kawo damuwa a wannan ƙasa da masu kawo damuwar, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Allah ya tona musu asiri, Allah ya tona musu asiri, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya ƙara wa shugabanninmu lafiya, Allah kuma ya ba su ikon yin adalci. Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu iko na mu kyautata zamantakewa, wato mu'amalat kenan tsakaninmu da jama'a baki ɗaya. Idan muna yin haka, za mu ga nasara cikin al'amuranmu. Ina magana da ku ne a matsayina na brand new General BMB. Yes. Saboda na sauya salon rayuwata, na sauya salon rayuwata gabaki ɗaya. Saboda girma ake, lokaci bai jira ai. Ga 'ya'ya, ga iyali, ga responsibilities da yawa sun hau kai, so dole mutum ya tsaya ya fuskanci me rayuwa take. Kuma dole ne ya zama responsibility a kaina to carry everybody along, a tafi gaba ɗaya, a gudu tare, a tsira tare. Wannan shine rayuwa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama duniya lafiya, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu abin da muke nema, Allah ya raba sharrin komai da kowa. Duk abin da zai kasance alkhairi a gare mu, Allah ya ba mu shi. Abin da zai kasance sharri, Ubangiji Allah ya nisanta mu da wannan al'amari. Shine kawai abin da zan iya faɗa da safen nan. Da fatan za mu gama lafiya. Na gode.